Rehan. Rehan. Tashi mana. Sorry, kin ga na daɗe ko?
Ina lillahi.
Ga kifin nan na kawo.
Eh?
Ya, ga kifin nan, ki haƙuri. Da na je wannan supermarket ɗin ne ba su da shi. So sai ni rashin cikin gari, unfortunately yau cikin gari is go slow. So dole haka nake tafiya da a hankali, shine na je na samo kifin, gashi nan. Yanzu abin da za a yi, ina abincin in je in fara da fara ci. In ya so, tunda kifin nan ba shi da wahalar dafuwa, sai ki ɗora shi yanzu. Idan kika ɗora shi yanzu, kafin ki gama cin abinci yanzu na sai a je a kai mata minti nawa ne. A menene haka?
Ban
Ina abincin da ki da menene haka ne?
Ban san.
Ta ina zuwa da Allah ki.
Na shiga uku. Na ya ƙare.
Rehan! Rehan! Ina abincin kin kai mata ne ko menene?
Yanzu da na je kicin ne.
Ban gane ba. Eh.
Jiwa ya kama ni kamar zan faɗi, shi ne na zo na ɗan kwanta in huta. Ba san lokacin da bacci ya kwashe ni ba.
Wai kina nufin biki dafa abincin nan ba?
A'a.
Wai kina nufin biki yi abincin nan ba?
Ban sani.
Wani irin shirme ne wannan? Rehan, for how long mahaifiyata ba ta zo ta ce mana tana buƙatar abinci ba, yanzu ta zo ta ce tana buƙatar ki mata girki? Saboda rashin mutunci mahaifiyata ba ki girka ba, ki zo ki ce mun wai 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 bacci a ɗauke ki. Tun da su nake tambaye ki, nake ce miki me yake damun ki, kika ce mun babu komai. Yanzu in tambaye ki, ki zo ki ce mun wani jiri ya kama ki, kin zo kin kwanta ba ki wa hajiya abinci ba. What the hell is wrong with you?
Yanzu ban san lokacin da bacci ya kwashe ni.
This is stupidity. This is absolute stupidity. Mahaifiyata ta
Yanzu ki haƙuri.
mu je mu sai. Juwa.
Yawwa.
Na shiga uku.
Yawwa.
Ban sani ba.
Hajiya.
Na menene kuma ya haɗa ku? Ina abincin na? Ni je ki kawo min abinci, kada yunwa ta kashe ni.
Hajiya, wallahi tallahi na je kicin zan girka miki abinci ne jiwa ya kama ni. Na zo zan huta, ban san sanda bacci ya kwashe ni ba. Hajiya, amma wallahi yanzu zan je in girka miki indomie. Ki taimake ni.
Amma kin san da uwarki ce ta zo ta tunkare ki, ta ce da ke tana jin yunwa, da ba za ki kwanta ki bacci ba, za ki dafa mata abinci. Amma ni shine kaga kaga.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Na san ba a kyauta ba, amma ba ni kanta ba ne. Tsautsayi ne, jiri ne ya ɗebe ni.
Kaga.
Ya ki haƙuri.
Yarinyar nan fa ta kai ni tura, ta kai bango fa. Ta fi kai ni bango ta haɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Insha Allah ba za ta kai ga haka ba.
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri.
Ki shiru, ki shiru. Hajiya, ki faɗi duk abin da kike so, zan shiga cikin gari yanzu in nemo miki.
Ba na son komai.
Inna lillahi.
Abin da nake so kawai ka rubuta takarda ka bata ka sake ta.
Aiyo.
Ka sake ta na ce.
A'a.
Hajiya, ki haƙuri.
Yanzu.
To kaga.
Hajiya, Hajiya, don Allah abin bai kai ga haka ba. Kar ki mana haka.
To shi kenan, na yadda.
Yau, yawwa, alhamdulillah.
To bai kai haka ba. To ina son yanzu yanzun nan ka zaɓa da ni da ita.
A siyo miki.
Ko ita ko ni, zaɓi wanda kake so.
Kar ki mana haka,
Ita kake so ko ni kake so?
Hajiya, abin bai kai ga haka ba, ki haƙuri.
Yanzu ka taimake ni. Hajiya, ki yi haƙuri, ba zan sake ba.
Rehan, ki je gida na nemo miki.
A'a.
Ka je gida ka neme ta a ina?
Eh?
Ki ce zan nemo miki. Shikenan Hajiya.
Ta je gidansu. Ta je gidansu ta yi me? Kaga. So nake ka sake ta, ta tafi gaba ɗaya.
A'a. Yanzu kar ka mun haka.
Idan ba za ka sake ta ba sai ka ce mun ba zan sake ta ba. Shikenan. To je rubuta takarda ka bata maza. To je ka, je ka. Je ka rubuta ta.
Ayo. Yanzu.
Ina kake rarrafe?
Yanzu ka taimake ni. Hajiya. Ki taimake ni.
Kar ki taɓa ni, kar ki taɓa ni, kar ki taɓa ni.
Hajiya, da Allah ki taimake ni.
Ki bar min
Yanzu kar ka mun haka.
Karɓi takardar ki, karɓi.
A'a. Ba haka ce. Ayo.
Takardarta. Sa hannu ki karɓa.
Ka taimake ni. Kar ka mun haka. Hajiya.
Kinga. Tashi, tashi, je ki, je ki. Je ki. Yanzu kuka kake yi? Kinga tashi, tashi, tashi.
Hajiya, Hajiya ki taimake ni Hajiya ki ma.
Je ki, je ki, je ki, taimakon da ne miki kenan, je ki. Je ki.
Shiga uku. Na shiga uku.
Za ki shiga 10 ma. 10 ma sai kin shiga. Yanzu kuka kake yi wa mace? Mata nawa ne a garin nan? Za ka zauna ka wa mace kuka? Daga kanka in gani, daga in gani, in kukan gaske kake daga.
Ah, la ilaha illallah. Amina. Sannu ku da zuwa. Sannu amarya. Ah, Yusra ya hanya? Lafiya. Sannu, bismillah. Ah, barkan mu. Gida da. Ga guri ku zauna. Sannu ku. Ah, manya manya. Sannun ku. Bismillah. Bari in ɗauko muku drinks ina zuwa. Yusra ƴan mata.
Kai, Raihana ta more. Kai, Raihana ta more wallahi. Mu ma dai Allah ya nuna mana gidan namu mazajen.
Gaskiya.
Kin ga yanzu hankalin ta kwance. Kin ga da wannan zaman fa gara fa mu ma mu yi auren fa mu huta yafi wallahi. Tunda dai karatu ya ƙare dai kam.
Gaskiya to an gama karatu me za a zauna yi?
Ita kan dai kam Allah ya bata nata.
Yusra? Lallai ma rai kan gara.
Amarya kenan. Gaskiya Raihana baki da mutunci. Daga yin aure shi kenan kika share mu?
Na shiga uku. Wallahi ba haka ba ne ba. Kin san Allah idan ina cikin gidan nan yadda kika san kulle ba inda nake zuwa wallahi shi yasa.
Dama 'yan makaranta sun yi gaskiya da suka ce haɗuwar makaranta rabuwar makaranta shi kika yi.
Wallahi gaskiyan ki ne.
Gashi. A'a wallahi tallahi ba haka ba ne ba. Ba za ku gane ba ne ba. Amma Allah na ji daɗin zuwan ku.
Kai, Raihana, you look so beautiful.
Kusa?
Gaskiya aure yayi.
Oh my God. Dan Allah na gode.
Wallahi kin gani kika sake kyau kuwa?
Dan Allah ba.
Wallahi ba kamar lokacin da muke school ba.
A kar ku fasa min. Na gode.
Ai gaskiya Raihana ba mu ji daɗi ba da baki gayyace mu bikin nan ba, wallahi mun so zuwa amma kika tashi kika yi aure shiru ba labari ba komai.
Kai, Yusra ki bari kawai. Wallahi ba haka na so ba. Amma lokacin things are so so choked up da ban ma tuna wasu abubuwan ba sai daga baya. Amma da Allah ku yi haƙuri in Allah ya yarda daga yanzu ba za a sake ba.
To yanzu ya za mu yi da ke tunda dai kin cika mana baki ai dole mu haƙura.
Gaskiya ne.
Yusra kenan sannan ku kwana biyu.
Lafiya lau wallahi. Ya oga?
Wallahi he's perfect. He's doing okay.
Da rabon dai ba za mu haɗu da shi ba.
Ah, a'a wallahi kar ku min haka. Da Allah ku ya haƙuri idan ya dawo sai ku gaisa. Ai ba ku taɓa ganin shi ba ko?
To yanzu za mu tafi ai.
Kin ji rashin zamanci ko? Wai har magana take mu jira shi a haka baki ji daɗi ba da muka zo? Kin san za mu zo ne?
To fa. Ai gwara mu ma mun yi ƙoƙari tunda har muka zo gidan nata ko?
To yau dai ya wuce, sai dai wani lokacin kuma Allah ya kai mu, amma yanzu tafiya za mu yi.
Yanzu ma imani muka yi kawai da kika gama har muka zo gidanki, ko muna gama gaisa nan za mu tashi mu juya.
Ah, haba da Allah. Ai na ce ku yi haƙuri, Allah zai gyara daga yau ba za a sake ba.
To sai dai nan gaba, amma yanzu tafiya za mu yi.
Yanzu dai kun nace tafiyan za ku yi?
Ƙwarai kuwa.
Tafiya za mu yi mana.
Baki ji daɗin zuwan ba haka?
Wallahi na ji daɗi. Ba za ku gane ba ne ba wallahi. An kwana biyu ai daga kuɗin taya ni hira. School and ɗan tattauna abubuwa.
Ki ji dan Allah.
Ke mu fa sai dai mu yarda Allah ya ba mu namu mijin.
To Allah ya ba ku masu albarka.
Amin.
Hajiya, ni ai tunda na zo ina leƙe-leƙe ma ban ga surukar taki ba.
Aminiya kenan. Wataƙila tana can ɗaki. Tana fama da waya. Tana kiran Yazid sai ka ce ba zai dawo gidan ba ma.
Allah mai iko. Kai, 'ya'yan zamanin nan, lalle Hajiya kina ganin tasku. Yanzu ke da ɗanki har sai yanda aka juya miki shi?
Aminiya, sun riga sun kama shi, an ba shi azoɓo ya sha.
Na'am. To.
To ni yanzu me zan yi kuma?
Yau ke ma kin sha tunda za ta yi abu ne biki sha ba?
A'a. Ai ni Aminiya na ci dubu sai ceto.
Ko mutuniyata.
Bata isa ba.
Burge ni fa kike irin wannan.
Wallahi bata isa ba.
Kin ga to maganin abin da za a yanzu shine ki samu mai aiki ta dinga yi miki girkin ki daban. Kin ga zargi da zato duk bai taso ba.
Yar aiki Aminiya ta.
Eh mana yafi, zan saka miki yar aiki.
To.
Akwai mai aiki na a gidana dai, gidan ƙarami ne, sai yar uwar ta zo take zaune da ita ko Allah zai sa ta samu aiki. To yanzu gashi faɗuwa ta zo daidai da zama.
Eh.
Zan ɗauko miki yar uwar ta in kawo miki, dama gidan nani sun min yawa. Sai in kawo miki sai ta dinga miki girkin ki daban ke kadai. Kin ga babu zarto babu zargi a cikin abin da zaki ci.
Kuma wallahi haka ne Aminiya. Kin san wannan ma abin bai taɓa zo min a zuciyata ba?
Kin gani ba?
Ka Aminiya na gode, Allah ya saka miki da alheri Aminiya, na gode wallahi. Kai Aminiya.
Allah ya bar zumunci.
Aminiya na gode.
A'a, babu komai wallahi, ba komai.
Na gode, Allah Ubangiji Allah iban mu tare.
Amin ya Allah.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin. Zan wuce.
Ka amma na ji daɗin zuwan nan naki yau.
Ba komai, zan tafi, sauri nake yi.
Aminiya, to na gode, don Allah karfa a manta.
Na'am. Sai an jima yau. A'a, zai gobe za a kawo miki ta Allah ya yarda.
Yawwa, a gaida gida.
Gida ya ji insha Allah. Amin amin.
Yau ƙauna ce ta saka ni nake nazari.
Wai kin san menene matsalar ka? Gida aiki, ofis aiki, ko ina aiki, kai duk inda ka samu aiki kake.
Sorry my dear. Amma dole ce ta sa nake haka. Ba na so na bar wa ma'aikata na aiki sakaka haka ba tare da ina sa musu ido ba. Idan na ce zan bar musu komai, to wata ran za haifi ɗan da ba ido. Wato idan mutane suka samu saki, kin san mutane ba mu da kirki. In mutum ya ga cewa watakila shi yake komai, to wata ran sai ki ga ya tafka maka rashin adalci da rashin mutunci. Shi ya saka za ki ga wani zubin na ɗauko abin nan na zo gida. In za ki lura, sai muna hira haka nake ɗaukowa na yi saboda ina hira da ke ba ni da tension, ina jin muryarki ina jin daɗi. Wani abin ya kakara ma za ki ga ke nake tambaya har su filin fa wani zubin manta nake sai in ce ki faɗa min. Duk dai dan dai abin ya zama lively. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Yawwa.
Amma dai ai at least dai ni a ɗanyen lokaci na ko?
Haba my dear. Kin fa san ba koyaushe nake yin wannan abun ba, lokaci zuwa lokaci ne. Ya kamata ki fahimta, ke kanki ba ki so in samu matsala a ofis ba. Ko ba haka ba?
Gaskiya, to ni yanzu ma in ba zai yi ba kawai ni ka bani kawai na ci gaba kai ka huta.
Zan ji daɗin haka. Dama report ne. Bari na je wani guri in na tsaya sai in baki ɗan guidelines ɗin kawai sai ki rubuta min report ɗin. Ni kuma sai in matse kawai. Kin gane ko? Ne kawai sai in matse, in na matse ke sai kawai sai ke ki ƙarasa, zan baki abin da zaki kawai ki mun shafin shi kenan mun abin da
Mu shiga daular so, riƙe hannuna.
Hajiya lafiya? Ai da sai ki kira ni su.
Na kin kira ka ka zo. Na ce na kin kira ka ka zo.
Lafiya dai Hajiya.
Lafiya lau.
Ka san abin da ya kawo ni?
A'a.
Zuwa ne in gaya maka. Kar ku ƙara sa sanwar abinci da ni.
Mama, me ya faru?
Na gaji da cin abincin matarka busasshe. Na samu mai aikin abinci yanzu. Eh, baki ji ba kenan.
Kyan wanda ka so ya so ka haƙiƙa, hakan shi ne so.
Yanzu tsakani da Allah, wannan abin har ya bar falo ya kai Umma ta shigo mana har inda muke kwana ta mana wannan abu.
Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so.
Ni gaskiya ban gane ba. Haka za mu ci gaba da zama a gidan nan? Gaskiya I'm fed up. Na fara gajiya.
Idanuwa na sun yi rufewa, bisa dalilin so.
Gaskiya tana fita. Abinci nawa ne busasshe?
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani.
Kan channels ɗin nan manya.
Ki bani lokacin ki dare da rana, ni kuma zan tsaya na furta kalaman so.
Hajiya, sannu da mutuwa.
Ya ke ki kifta min ido. Me idon kallo? Kin sa talabijin a gaba baki da wani aiki sai kallo ko? Ina yanzu?
Na'am.
Ina yanzu?
Duniya ta kin ga zo ki ji, zo ki ga. Me kike so ne? My world, my love. Zo zo.
A ina yake? Dama haka ka zama yanzu? Ka je aiki ka dawo ka aje jakarka ka shiga kicin ka dafa wa matarka abinci ta ci? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ita watan tana falo. Lallai. Ba shakka ni na tashi a tutar babu. Ƙawayenta su zo ka shiga kicin ka dafa mata abinci. Su tare da ƙawayenta su ci su narki abinci su dinga rangaɗa shewa. ‘Yan uwanta su zo daga gidansu. Ta dafa musu abinci su ci su yi nak. Ni ko oho.
Shi ne.
Kai, kai, idan ka sake yi min wannan magana sai na sharara maka mari.
A a
A kar ka yi min musu. Ba shakka. Sobo ya yi aiki.
a ina ɗan taimaka mata nake, umma. Ni kai ko addinance an ce mu taimaka juna ko? Shi ya saka wani zubin na kamar na ga ta gaji ne, shi yasa tunda na abin nan shi nake ɗan tattara abin nan ina abin nan. Amma umma,
Taimakawa. Ka fita waje ka je ka nemo ka kawo cikin gida amma ba za ta iya dafa ba shine kace taimaka mata kake yi. Ai ni na yarda kawai. Sobo ya riga ya gama aiki. Ni yanzu dama.
abincin ya yi daɗi wanda kika ci?
Kai, idan ka sake yi min magana abincin ya yi daɗi wallahi sai in sharara maka mari.
Kyan wanda ka so ya so ka haƙiƙa, hakan shi ne so.
Ni za ka kalla ka gaya wa abinci ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba?
Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so.
My dear, my world.
Idanuwa na sun yi rufewa, bisa dalilin so.
Kina son ku na yi tafiyar nan cikin nutsuwa da kwanciyar hankali? Kin san fa ba na son in ga kina ɓata rai, ba na son in ga wani abu ya canja min kamanninki.
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so.
Hmm?
Ba wani wani mai duniya.
Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani.
Ka wani cika ni da daɗin baki. Ai dai ka san tunda muka yi aure ni baka taɓa bari na a gida ka yi tafiya ba. Kuma ka san ban saba zama ni kaɗai ba.
Ki bani lokacin ki dare da rana, ni
Shine kuma yanzu zaka wani ce min za ka yi tafiya.
Haka ne, ni ma son zuciyata ne, in ganni gani ga ki na yi tafi.
kuma zan tsaya na furta kalaman so.
To amma ba yadda zan yi.
Na yi miki bayani. Idan ma har na tafi da ke, to ba zan baki time ɗina ba, domin wannan tafiyar ba ta zama guri ɗaya ba ce. Kamar yadda ne miki bayani, magana ce akan ofis ɗinmu na Abuja, wato main branch ɗinmu na can. Shi za mu je mu duba. Sannan akwai magana da za a yi kan ofis da ake so a buɗe a Kaduna, Sokoto, a Bauchi, ina jin da Zamfara. To kin ga dole sai na je da kaina, ba magana ce da zan yi wakilci a je a yi ba. Ko da na tafi da ke, ba ni da time ɗinki. Zan baki a hotel ne, za ki zama bored. Kin ga ba za ki ji daɗi ba. Shi yasa zan yi tafiyar nan ba da ke ba. Amma ki yi haƙuri, there's always a next time. Hmm?
To shikenan, ya zan yi tunda ka cika ni da daɗin baki. What choice do I have?
Kin Abubakar ga can ya fara hon, ya haƙuri. Bari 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 abin nan za mu yi wa insha Allah, my dear.
To ko sallama bara mai ba, kawai daga hon shikenan.
Za mu yi waya, my dear.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
Yawwa, amin, addu'a ina ce ke min addu'a ko?
Allah ya dawo mun da kai lafiya.
Amin, my dear, take care.
To shikenan.
In akwai wani abu, just bye.
I will.
Take care. Bye. I'll miss you. Bye bye.
To see you. Allah ya kiyaye.
Ba ta barin ki a so.
Malam. Yawwa, dala abin da ya sa ma na ce da ka fara jira na nan gurin kan ƙara sabon Abubakar da Allah.
Eh.
Zan yi tafiyar nan kuma zan ɗan kwana biyu na biyu. To akwai wasu abubuwa da suke faruwa a cikin gidan nan. Wasu na gane, wasu ban gane ba.
Allah da iko yake.
To da Allah abin da nake so da kai shine duk wanda ka ga wani abu wanda bai kwanta maka a rai ba, ko kuma wani ya yi wani abu da bai dace ba, kowane ne, kar ka ji tsoro. Wannan tsakanina da kai ne, ba wanda zai sani. Kawai ka kira wani a waya ka gaya mu.
Ai an gama.
Yawwa, yawwa, in dai ka ga wani ya yi wani abu kana ganin wannan abu bai dace ba, ko kuma an ɗan yi rashin gaskiya, kowaye, ka kira wani a waya ka ce min kaza da kaza sun faru. Ina son in san duk abin da ake a cikin gidan nan kafin Allah ya dawo da ni.
Ai kokan shine yawa Alhaji, zan kira kan gama.
Ka ji ko?
An gama.
Na gode Malam Audu, mu je. A baka nan zuwa. Mu je, mu je to.
Hajiya.
Na'am.
Sannu da fitowa. Ina kwana?
Lafiya lau. Ina Yazid?
Hajiya, ya tafi airport tun ƙarfe 7 saboda kar ya yi missing flight ɗinsa.
Ha. Shi ne bai leƙa wajena ba, ya sallama da ni ba?
Ai Hajiya, daman jiya da dare ya shiga wurin ki ya sallame ki. To kuma da safen nan da yake sauri shi isa ya tafi. Kuma na ga Hajiya kin ce kar na riƙa zuwa gurin ki ina takura miki, shi yasa ni ban zo na gaya miki ba.
Rahana, amma kin san wannan haƙƙinki ne idan abu ya kwanta mishi ki tunasar da ni shi. Yanzu ki gaya mishi ki je ya je ya sallama da ni, shine kika kasa. To shikenan. Idan kun yi waya da shi sai ki gaya mishi ni ma ya bugo min waya. Idan kuma bai bugo min waya ba ransa zai ɓaci wallahi.
Ni fa gaskiya ba zan iya ba.
Me kika ce?
A Hajiya, cewa na yi gaskiya ba zan iya ba, saboda kin gaya min so tare kin ce kar na sake shiga tsakaninki da ɗanki. Ni kuma daman wallahi na riga na yi rantsuwa na ce insha Allahu duk abin da zai faru a gidan nan ni ba zan je gurinki ba. Kuma na riga na yi rantsuwa, kuma Hajiya ai kin san rantsuwa ya fi komai ko?
Ke, kar ki kuskura ki min rashin kunya, kin ji ko? Shikenan, bari ya dawo gidan. Da ni da ke na ga wanda yake da matsayi a nan gidan, ko kuma yake da iko.
Haba, haka kwarin sai ki zo ki takura min, ki takura min rayuwata. Na fara gajiya. I'm tired of all this crap.
Rashin kunya zaki mun, na ji ba abin da ke faɗa. Me ke cewa? Kar Kuskure ki mun rashin kunya.
Hajiya. Ina wuni?
Yau lafiya kika zo ɓangare na?
Lafiya lau wallahi Hajiya. Daman fita zan yi shi ne na ce yanzu in sallame ki.
Eh, ai ni na san dama ba banza ba kika zo. Haka ne? Yau yawon ne ya ciji kafafunki? Kike so za ki fita? Shi isan ya kika zo waje na? Ai ni na san da dalili.
A'a wallahi Hajiya, ba haka ba ne ba. Kin san daman dai na saba zuwa gurin ki. Amma tunda kika mun faɗa kika ce ba kya son ina zuwa inda kike, in na zo kuma ki ce me na zo yi, shi isa na ce gwanda kawai na daina damun ki. Yanzu ma dan zan fita ne shi na ce gwanda in sallame ki kan na tafi.
Haka ne fa. To ba inda za ki.
Zan je unguwa ne, na kira Yazid ya ce min ba komai in je.
Ah. To, tunda kin nemi izini a gurin Yazid, to ni me ya amfanin kika zo guri na kuma kike neman wani izinin?
Hawa Hajiya, muna tare ana gida ɗaya, dole in gaya miki gurin tsaro.
To ba inda za ki. Ba za ki fita daga gidan nan ba. Idan haka ne, to ashe ni ina da amfani kenan a gidan. Tunda shi ya baki izini ki fita ba ki fita ba, kuma kika ƙara zuwa guri na, to ni na baki izini ba za ki fita ba.
Hajiya, ni fa gaskiya ban san ya zan miki ba. A gidan nan in na zauna ne kaɗai ki ce ina surutu. Idan baki sun zo guri na ki ce sun takura miki. Kin ce in daina kawo kowa gidan nan. Shi ne na ga to tunda kin hana na fita, ai gwara ni na je na ɗan yi ziyarar nan na samu lada ko?
To ba za ki same shi ba yau ladan nan. Yau ba? Yau dai kan ba za ki samu wannan ladan ba. Kin ga, koma ɗakin ki.
Na'am.
Eh, koma ɗakin ki. Koma ɗakin ki na ce.
A Hajiya, impossible gaskiya. Sai na dawo.
Au, fita zaki. Me gadi, Audu lai mai gadi. Mai gadi. Wallahi kar ka zo nan. Zo nan, zo nan. Wallahi kar ka buɗe mata gate. Wallahi kar ka kuskura ka buɗe mata gate.
Kai ya buɗe min gate.
Eh.
Audu, mai gadi.
Uwar gida.
Ka je ka buɗe min gate zan fita.
Kar ka buɗe mata gate.
Malam Audu, ka je ka buɗe gate zan fita. Gidan nan gidan mijina ne kuma shine ya bani dama ya ce in fita. Don haka ka je ka buɗe min gate zan fita.
Kai, kar ka kuskura.
Tsohuwa, ba zan ɓata abinci na ba.
Ni nake gaya maka to a bakin aikinka wallahi.
To tsohuwa, me yake faruwa ne? Ni ban gane kan tsarin nan ba.
Ba za ta fita unguwa ba, ba za ta fita ba.
Kaga, wallahi ni ma idan baka buɗe min ba a bakin aikinka, saboda ai mijina shi yake biyan ka salari ba ita ba. Ka buɗe min.
Kai!
Ha, Hajiya, ki daina mun haka. Tsakani da Allah, ya za a ce mijina ya bani dama ni na fita ki ce ba zan fita ba? Ina Allah ne fa ya ce idan mijinka ya ce ka yi abu kai, kuma ni ya bani dama ya ce tafi, kuma sannan sai ki ce ni ba zan je ba.
Dan mijinki ya baki dama ya Allah ya ce ki yi ki yi. Shi kuma mijin naki ki uwarsa in ta bashi dama yana da ikon da zai abin da uwarsa ta faɗa.
Ni ba ruwana da wannan zaman mijina nake, kuma shi nake aure ba ke ba. Aljanna ta tana ƙarƙashin kafarsa ba naki ba. Ya za ki takura min?
Ni?
Ƙwarai.
Ya wata zan aura mashi wallahi, ko yana so ko ba so, wallahi sai na aura mai wata. Muguwa.
Yawwa yawwa. A'a. A'a. Kai. Hajjaji.
Sannan ki da zuwa. Ya na ga kin fita da mota kuma ba mota?
Wallahi mota ce ta lalace a hanya.
A'a. To. Hajiya dama yayi baki ji ba. Dama ina so zan yi wata 'yan magana da ke.
To. Okay. Lafiya?
Ni dai a gidan nan nake kwana, in tashi in ci in sha duk a jikinku. Kuma idan kujerar ki ta yi rawa, ta yi rawa. Yawwa. Duk abin da yake faruwa a gidan nan daga jiyan har zuwa wayewar gari na yau, duk a idona yake faruwa. To, iya dai abin da zan ce da Allah a dinga ɗan yin haƙuri. Ba ma irin ku mata. A dinga ɗan zaman lafiya, a yi haƙuri.
Wallahi Malam Audu na sani. Ni kuma karan kaina ban ji daɗin abin da na yi wa Hajiya ba. Amma ba yadda zan yi. Na yi kukan zuciya, na yi haƙuri, amma sai da ta tura na bango.
Gaskiya ne, kin san tsofaffi irin waɗannan. Kuma da yawansu za ki ga haka Allah yake yin su. Ba ma irin su ga ɗansu yana da ɗan abin duniya.
To wallahi ni ma yanzu abin da na mata ya tsaya min a zuciya, abin ya takura min. Amma in Allah ya yarda yanzu idan na shiga zan je na mata bayani. Na ba ta haƙuri akan abin da na mata kuma na tabbatar mata da cewa hakan ba za ta sake faruwa ba.
Su dama tsofaffi kin san yanayin rayuwar. Idan aka ce tsoho tsufa ya kama shi, ya kama shi, ya manta shekarunsa. To fa sai dai ka iya zama da shi saboda in ya zo gangaren nan kamar maciji ne a daki kansa, kin san abokin mutuwa yake nema.
Kar ka damu Malam Audu, Allah ya yarda duk abin zai zo da sauƙi.
Ba komai, Allah ba yawwa, ba komai, Allah ba ku zaman lafiya.
Na gode. Na aika saƙon an zo da Allah ka karɓa min.
A to ba komai. Ai irin wannan tsofaffin da kake gani. Ai kamar wutar walda ce, tararratsi suke yi su kona wanda suka kona.
Ke?
Ina ne Hajiya?
Rana.
Na'am Hajiya.
Daga ina kike? Ba na hana ki fita ba? Oh, shi ne kika fake ni kika fita?
A Hajiya. Hajiya dama na ce in na dawo zan miki magana. Dan Allah dan Annabi Hajiya ki yi haƙuri.
To kin ga kin garfe mun baki, ba na son magana ki. Ba na son ta. Koma inda kika fito.
Hajiya, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi na san abin da na yi ban kyauta ba. Ni ma ban ji daɗi ba. Amma dan Allah dan Annabi ki yafe min, wallahi sharrin shaiɗan ne. Amma insha Allahu ba zan sake ba.
Au. Au. Sharrin shedan. To, tafi can ki je ki same shi. Fita. Fitan min daga gida.
Hajiya ki yi haƙuri mana, na ce ki yi haƙuri. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Kin ga gidan nan fa ba gidan ubanki ba ne ba fa. Kuma ko gidan ubanki ne, ran da duk ya ce fita, dole ki fita. Kin ga fitan min daga gida, fita.
Hajiya, na ce ki yi haƙuri. Dan Allah da Annabi na baki haƙuri. Hajiya kin ga dan Allah ki yi haƙuri. Kar ki tanzara ni, kar ki bari sauran mutuncinki da nake gani a idona ya zube.
La
Kar ki bari ya zube Hajiya.
ha ilaha illallah. Ni kike gaya wa haka? Ya zube din. Ya zube.
Hajiya, ke kika mare ni?
Ya zube din.
Ya wai ke me kike son miki ne? Ya zan yi? So kike in bar miki dan naki ki aure shi ko kuwa? Na baki haƙuri kin gagara, ya kike son na yi?
Alhamdulillah.
Rehan? Rehan, Hajja kike gaya magana har kike nuna tsadar ɗan yatsa?
Yazid wallahi tallahi ba abin da kake tunani ba ne ba.
Baya ba abin da nake tunani ba ne, bayan gashi na gani da idona ba gaya mun akai ba.
Ba haka ba ne ba.
Hajiya, Hajiya, don Allah ki na ga komai na ji komai. Ba sai kin yi min magana ba, ba sai kin gaya komai ba.
Ai na gode wa Allah da Allah ya nuna maka abin da matarka take min da idonka.
Hajiya me na miki?
Shut up! Shut up!
Yazid Muhammadu.
Ba za ki rufe baki ko ba za ki rufe baki ba? Ni za ki ciwo mutunci, Rehan? Mahaifiyata kike ciwo mutunci? Rehan, har cin mutuncin ya wuce kaina ya tafi gurin mahaifiyata. Kina wa mahaifiyata wannan abin?
Hajiya, me na miki?
Hajiya dan
Me kika yi?
Hajiya.
Ai ya gani da idonsa.
Hajiya, dan girman Allah na gani kuma zan ɗau mataki zan duba abin da zan yi.
To na gode, Allah ya maka albarka.
Ki yi haƙuri dan yawwa dan Hajiya.
Allah ya maka albarka. Ba zan yi kuka ba.
Rehan, kuma na gode.
Ba zan.
Na.
Ki kika yi ba ki mun komai ba. Bai gani da idan sa. Kar ki shiga.
Mijina, don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wallahi things are not as they seem. Kaga, don Allah da Annabi ka taimake ni ka yi haƙuri. Duk da na san eh abin da na yi bai dace ba. Amma wallahi ba laifina ba ne ba. Yazid, say something please. Yazid, ka mun magana. I'm in trouble, na shiga uku.
Wanda ka so ya so ka haƙiƙa, hakan shi ne so.
Yazid.
Zuciya ta ke ta riƙewa, ba ta barin ki a so. Idanuwa na sun yi rufewa, bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsimani. Ki bani lokacin ki dare da rana.
My dear. My dear, tashi ki ci abinci. Raihan. Tashi ki ci abinci, kin ji ko? Ga abinci nan, tashi ki ci. Raihan.
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so.
Raihan, me yake damun ki ne? Tun shekaran jiya na lura da ki zuwa jiya zuwa yau, baki ɗaya babu walwala a tattare da ki. Na lura tun ranar da muka je gida muka gaida su Abba. To tun daga ranar na lura akwai damuwa akan fuskarki.
Dare da rana,
Me yake damun ki da ba za ki iya gaya min shi ba?
furta kalaman so.
Hmm?
Mijina, akwai abin da yake damuna. Amma gaskiya ina tsoron na faɗa maka. Saboda ina ganin kamar ba za ka yarda ba.
Menene shi wannan da za ki nema a gurina da ba zan biya miki buƙatar ki ba in har bai wuce ƙa'ida ba ko kuma wani abu ne da ya saɓa wa Allah da annabinsa? No, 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 ki faɗa.
Ai dai ka san babu abin da na tsana a duniya kamar na tambayi abu a ce min a'a. Shi sa wasu lokutan nake haƙuri da tambaya idan na ga cewa ba zan samu wannan abun ba.
To shikenan. Ki tambaya. Ki tambaye ni abin da kike so, ni kuma insha Allahu ba zan ce miki a'a ba. Amma fa in bai kauce wa shari'a ba.
Daman da na matsa ne na ce mu je mu gaida su Abba. To gaskiya yanzu ni ina da tawa manufar banda gaida su. Gaskiya idan ka tafi gurin aiki ka bar gidan nan, wallahi zaman gidan nan baya mun daɗi. Kuma zaman gidan nan mutum ɗaya cin rai ne da shi. To shine da muka je gurin Abba, sai na gaya musu cewar gaskiya ni na gaji da zaman gida saboda ni kaɗai nake ragewa a gida. Shi ne ya ce mun to me zai hana tunda na gama karatu kuma na yi sabis In zo ya ɗauke ni aiki a kamfaninsa a matsayin financial secretary. Kuma ka san Yazid, wallahi Abba yana da yarda da mutane. Kuma ka san Abba yana da yarda da mutane. Shi ne ya ce wai ya bani aiki a kamfaninsa a matsayin chief accountant. Kuma ranar Monday ne zan yi reporting. To shi ne nake ta tsoron na gaya maka kar ka ce ba za ka yarda ba.
Sun yi rufewa bisa dalilin so. Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so.
Raihan. Ta ke zama.
Riƙe hannuna kar da ki bar ni.
Raihan, ba laifi kika yi ba, ba kuma raina ne ya ɓaci ba. Akan duk abin da kika faɗa. Abu ɗaya ne ya ɓata min rai. Ɓoye min damuwarki da kika yi. Raihan, na ɗauka tsakanin ni da ke babu mai ɓoye wani ɗan uwansa abin da yake damunsa ko abin da yake ransa. Na ɗauka mun zama ɗaya, idan ina da damuwa zan gaya miki, in kina da ita za ki gaya min, amma sai gashi wannan karin kin ɓoye min damuwarki. Raihan, ba ni da burin tauye miki haƙƙi, kuma ba ni da burin hana matata aiki. Haba Raihan, ba zan hana ki yin aiki ba. As long as na san cewa za ki kare min mutunci na, za ki kare mutuncin aurenki, za ki kare mutuncinki. Sai gashi kuma ma aikin naki ba wani guri ne daban ba, a gida ne. Wanda I'm sure idan har za ki wani abu ba daidai ba, Abba zai tsawatar miki. Ko ba a gabansa ba, balle a gabansa. Raihan, in dai wannan abun ne, na amince. Gobe zan je in kai ki, ki reporting ki fara aikinki. Ba wani abu. Wannan zai sa ki fita daga cikin damuwar da kike ciki. Ni kaina zan fi son haka.
Da gaske ka yarda?
Akan me zan ce miki na yadda ba tare da na yadda ba?
Allah sarki miji. Wallahi na ji daɗi sosai. Na zata ba ka taɓa yarda da abun nan.
Ko?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin. In dai wannan ne ya wuce, sai dai kuma wani.
Kwanciyar hankali na na ganki, mu shiga daular so. Riƙe hannuna kar da ki bar ni, farin idanun kike tsamani.
Salamu alaikum. Hajiya.
Alaikum salam.
Ki bani lokacin ki dare da
A'a. Lafiya.
Ina kwana?
rana,
An
Lafiya lau.
ni kuma zan tsaya na
tashi lafiya?
Lafiya lau, sannun ku da zuwa.
Madalla.
furta
Yawa.
Zauna mana.
kalaman so.
Ai ba zama za mu yi ba.
A'a. Ya ana. Ya na ga kin yi kwalliya da safe. Ina za ki je da sassafe?
Ah, za mu fita ne, za mu je ofis insha Allah. Na ce bari zo mu yi miki sallama.
A'a. Kai, kana bani dariya. Kun kwana tare, kun tashi tare. Kuma sannan ofis ɗin ma sai a tafi tare?
Ah, ba wai yayi yawo za ta bi ni ba. Ita ma ofis za ta je, amma nata ofis ɗin. Jiya na so na zo ne miki bayani lokacin da na dawo, to amma gaskiya lokacin da na dawo kin yi bacci. Shi yasa na ce to bari in bari idan Allah ya kai mu yanzu da safe na zo muka gaisa sai in miki bayani. Abba ne ba ta aiki a ofis ɗinsa ita ma. Yanzu ita ma za ta fara aiki. Tana da nata ofis ɗin.
Yanzu, kana gwada hankali?
Na? Me faru?
Ka yadda aka ɗauki aiki aka ba matarka? Kai ka fita da safe, ita ma ta fita da safe? Haba yanzu. Me kika rasa to a gidan nan ne? Abinci ne babu ko kuɗin kashewa ne babu?
Hajiya, don Allah ki yi haƙuri. Wallahi ba haka ba ne ba. Ba don kuɗi nake son na yi aiki ba. Hajiya, gani ne na gama karatu, na gama komai, ina zaune a gida bana komai. Kuma Hajiya, Yazid idan ya fita daga gidan nan ya tafi gurin aiki, gidan nan baya min daɗi, zaman gidan nan baya min daɗi. Kuma daga ni sai ni.
Ye? Au, ni kenan ba ni da amfani a gidan. Watanni na zama gunki kenan ko? Ko ni ba mutum bace.
Ki yi haƙuri Hajiya, ni ba haka nake nufi ba. Hajiya, tsakani da Allah fa ni musulma ce, kuma 'yar babban gida, sannan kuma matar aure.
Ke da Allah rufe mun baki ne. Yanzu kai ba ka da hankali? Shi ne ka amince matarka ta tafi ta yi aiki ta yi cakuɗin ɗaniya da maza, baka damu ba, baka kishinta ko?
Hajiya, Hajiya, ki haƙuri ki bar Raihan ta ce ta yi aikin nan. In za ki kula, Raihan ta yi karatu.
Ta gama makarantarta, kuma shi saka ake son amfanin a yi karatun kenan. Amfanin karatun kenan a yi shi a ci moriyarsa, kuma ba wani guri za ta je ta yi aikin nan ba. Kamfanin Abba ne. Abba ya yarda, ni ma kuma mijinta na yarda, ba matsala insha Allah, ki yi haƙuri.
Kaga.
Rehan!
Eh.
Rehan!
Kai, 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 kai! Kai, dawo. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Shikenan. Sai abin da hali yayi. Wallahi, a buga mun waya.
Rehan! Ki buɗe, kin ga faɗuwa ne don Allah.